Allah ya kara mishi yarda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza akala ahadukum falyakul bi yaminihi wa idza shariba falyashrab bi yaminihi fa inna ash-shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi. Akhrajahu Muslim. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗaya daga cikin ku musulmi zai ci abinci, to ya sanya hannun shi na dama. Idan zai sha wani abu, ya sa hannun shi na dama, saboda shi ɗan yakan ci da hannun shi na hagu kuma yakan sha da hannun shi na hagu. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi, wanda karar wannan hadisi mana ashe shi ɗan yana cin abinci kuma yana shan abin sha. Har ma ga ainihin bayani akan hannun da yake ci, shine hannun hagu. Hadisi har yau ya zo a cikin Al-Musnad na Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: man bi ma'ahu shaytan wa man shariba bi shimalihi shariba ma'ahu shaytan. Ma'aiki ya ce wanda ya sa hannun hagu ya ci abinci, shaitan ai tare da shi, kuma wanda ya sa hannun hagu ya sha wani abin sha, zai ainihin sha wannan abin sha tare da shi. Akwai aljannar da aka zo ana hira da ita, sai take cewa duk sanda wannan mara lafiyar ta zo cin abinci, idan ba ta bismillah ba, sai su ci abincin tare. Akala bi shimalihi akala ma'ahu shaytan wa shariba bi shimalihi shariba ma'ahu shaytan. Ma'aiki ya ce wanda hannun hagu ya ci abinci, shaitan ainihin zai ci wannan abinci tare da shi, kuma wanda ya sa hannun hagu ya sha wani abin sha, shaitan zai ainihin sha wannan abin sha tare da shi. Akwai aljannar da aka zo ana hira da ita, sai take cewa duk sanda wannan lafiyar ta zo cin abinci, idan ba ta bismillah ba, sai ainihin abincin ta. Idan wannan yin mata ta tuno, sai ta ce bismillah awwaluhu wa akhiruhu, ta ce ita aljannar sai ta amayar da. Kaga waɗannan abubuwan, abin da ake buƙata da kai shine imani da gaibi. In ba haka ba, ya za a yi amai a cikinka kuma baka sani ba? Amma tun da ya dora maka ka yadda da cewa eh, aljanin zai iya zama a cikinka, tashi mai sauƙi kuma zai iya yin komai a cikinka. Wannan na falaloli na waɗannan ainihin zikirori waɗanda kullum ake kwaɗaitar da mutane a kansu. Duk sanda ta zo cin abinci, in ta yi bismillah, to aljanar ba za ta ci abinci ba. Amma duk sanda ta manta bismillah ba, in ta ci abincin har shi kenan, ita ma aljanar ta ci abinci. Ma'ana sai a wani abinci ba albarka kenan ga wannan matar. Amma in tana cikin cin abincin ta wannan basmala kamar yadda aljanna ta manta ga yadda za ka yi, ta ce in kuma sai ita aljanna sai ta amayar da nata abincin da ta ci. Har yau hadisi sahihi ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya gidan shi, ya ambaci sunan Allah wajen shiga gidan nashi, sannan ya zo abincin shi ya ambaci sunan Allah, sannan ya zo kwanciya da iyalin shi ya ainihin yi addu'a wadda za mu zo mu bayyana, sai ainihin shaiɗanin da ya biyo shi sai ya koma ya ce yau bai da abinci, bai da wurin kwana, saboda haka sai haƙura sai ya juya. Idan mutum ya zo gidan shi faɗi sunan Allah ba, sai ainihin wannan shaidani sai ya shigo tare da shi. Idan ya zo cin abinci bai ambaci sunan Allah ba, wannan shaidani ya samu abincin da zai ci. Idan ya zo wurin kwanciyar shi sunan Allah ba, sai shaidanin ya ce shi kenan yau ya samu abinci kuma ya samu wurin kwana. Amma idan duk mutum ya waɗannan abubuwa gaba ɗaya babu ambatan sunan Allah, to shi kenan shaidan ya samu abinci kuma ya samu wurin kwana. Babu yadda za a shaidan ya kwana in gizo maka wani mafarki mai ban tsoro ba, ko kuma wani firgici ko wani abu makamancin haka. Don akwai wanda ya faru ɗin haka, ta bayyana cewa dare yana yi kawai sai ta zo ta sa mata wani irin mafarki mai ban tsoro, ta so da gudu ta zo ta karo da babu irin muguntar da ba sa yi. Allah ya kiyaye. To menene abinci da kuma abin sha na su aljanu din, tunda ya tabbata suna cin abinci? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsuguna, sai ya ce wa Abu Huraira ya samu wanda zai tsarki da su. Abu Huraira ya je ya samu ainihin duwatsu guda biyu, na ukun kuwa sai ya samu kashin jaki ko na alfadari, sai ya kawo shi. Sai Annabi ya jefar da wannan ainihin kashin jaki, ya ce je nemo mishi dutse na uku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ainihin sun samu zama, sai Abu Huraira yake tambaye shi wane dalili da ka ji wurin taimako da ne da ka ji wurin speaker da ya
Wanda ne yake ɗaukan hankali har wannan ka samu daidai wajen.
da kun haƙura haka ɗauka sallama akan menene sirrin da ya sa ya ainihin kasa kashi da ainihin wannan kashi na jaki ko na alfadari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kashin jaki ko kuma na alfadari ko kuma kashi, ya ce mala'iku tambaye ni guzuri ko kuma abincin da za su rinka ci, na roƙa musu Allah, Allah ya sa na ainihin zama abincinsu aljanu. Na roƙa musu Allah, Allah ya sa wannan ainihin shi ya zama abincinsu, wannan kashi na dabbobi kuma ya zama ainihin abincin dabbobinsu. Saboda haka ashe aljanu su ma suna ainihin cin kamar yadda muke ci, kuma yana daga cikin ainihin abincinsu shine ainihin kashi. To shi yasa shari'ar musulunci ta hana ka ɗauki kashi ka kafa kashi da shi, ko kuma ka ɗauki ainihin kashin jaki ko kuma maka, ko dai ya zama dan kasancewar kashin jaki ɗin da na alfadari ɗin saboda kasancewar shi najasa ne, ko kuma saboda kasancewar shi ainihin abincin dabbobin su. Saboda haka ya tabbata suna cin abinci kuma ga kaɗan daga suke ci. Kuma kamar yanzu da ake ta hirarraki da su, waɗannan abubuwan suna bayyana mana irin abubuwan da suke ci. Zaka ji wani ya ainihin bayyana cewa ga irin abinci kaza, ga irin abinci kaza, ga irin abinci. Wancan kuma asari da muka kawo ɗazu wanda Ibnu Kathir ya kawo cikin tafsirin shi, wanda ainihin aka tambaye shi ya ce ainihin shinkafa ita ce abincin da suka fi so. To ta iya ainihin yiwuwa wani jinsi ne nasu suka fi son haka ko kuma dukkaninsu, wallahu a'lam. Amma abin da ake so ka sani, kamar yadda kai mutum musulmi aka hana ka cin abin da ba a yanka shi da sunan Allah ba, su ma haka musulman su an hana su cin abin da ainihin ba a yanka da sunan Allah ba. Daga nan ne malamai kai istinbati suka fitar da hukuncin cewa ashe mushi ɗin nan da saboda ainihin rashin yanka da sunan Allah to yakan kasance abincin kafirai daga cikin aljanu ɗin. Amma aljani musulmi kamar kai ne, sai abin da aka yanka da sunan Allah kuma wanda ya halatta shi yake ci. To amma dangane da abin da suke shafa, al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ƙara mishi rahama, ya ainihin yi istinbat hukunci da cewa aljanu sukan sha giya, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa giya ta ci ayyuka daga cikin ayyukan shaitan. Ma'ana shaitan ya hukunta mutane da ainihin giya dan su su sha kuma dan ya sha. Haka Ibn al-Qayyim ya istinbat wannan hukunci a ƙarƙashin wannan aya, ya ce za a iya fitar da hukuncin cewa a shi da aljanu sun ainihin sha giya, kafiransu da fasikan cikinsu, waɗanda ainihin wato dama su suka ingiza masu yin giya ɗin da kuma masu shan. To wannan ya taɓa tabbata irin haka, akwai wata mata ke fama da irin waɗannan cututtuka, duk sanda suka zo suka make ta sai ce ta ce a bata giya za ta sha, a bata giya za ta sha, a bata giya za ta sha. Don a lokacin nan aljanna da ke tare da ita take magana. Da aka zo da ita ainihin aka yi mata karatu, aljanun suka fara magana. Aljana ta ce ita kafira ce kuma tana shan giya. Wata boka aiki wadda wannan boka tana ainihin bata giya ne ita kuma. To kaga irin waɗannan alamomi ne waɗanda suke bayyana irin abubuwan da su aljanu ɗin suke ci da kuma irin abubuwan da su aljanu ɗin suke sha. Sai mas'ala ta gaba, shin su aljanu ɗin maza ne da mata ko kuwa mazaje ne ya ko mata ne? Malam, lokacin sallah ya zo? Na? To. Nassi na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa idan zaka shiga Ɗaki sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ma'ana ya ni daga shedanu mazajensu da matayensu. Wannan ita ce fassara kaɗai ta al-khubuth wal khaba'ith. Kazanta da kazantoci ba kamar yadda ake fassarawa a da wannan kuskure. Al-khubuth shedanu maza, al-khaba'ith shedanu mataye. To wannan hadisin yana nuna cewa ashe su shedanu ko kuma su aljanu din sun kasu kasance wasu ainihin mazaje da kuma ainihin. To shi yasa har aka malamin tambaya cewa shin ko shi da mata, sai istinbatin hukunci cewa takhizuna hu yatahu awliya, yaya za a ɗauke shi ko kuma a ɗauke shi da zuriyar shi su zama ya cewa tun da har ya to yana da mata. Kai mamaki suna da ilimi da zurfin tunani, wani wannan magana da su zai iya cewa ai Allah madaukakin sarki zai iya ainihin shi zuriya ko da ainihin ba shi da mata, tunda an haifi ɗan da bai da uwa shine halitta annabi ce shi afwan, ga kuma an haifi ɗa wanda bai da uba kuma yana da uwa shine Annabi Isa, kamar yadda ainihin aka samu Hawwa ita kuma daga jikin namiji ba tare da kuma mace ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Ya kamata fa ku samu natsuwa ne mana. Sai matsala ta gaba shine, shin idan shaidanu ko aljanu sun kasance mazaje da mataye, shin ko suna yin aure kuma suna hayayyafa? Hakikanin gaskiya aljanu suna yin aure kuma suna hayayyafa. To wannan matsala wurin ɗan reshe nata kaɗan, amma ba a nan ne wurin tattauna ta ba, ko kuma ba wannan lokacin ne wurin tattauna ta ba. Shin zai yiwu mutum ya auri aljana ko aljana ta auri mutum? Za a zo za a tattauna wannan matsala insha Allah da izinin Allah. Amma matsalar shine nan, shin a tsakaninsu suka auratayya? Eh, a ƙashin gaskiya suna yin ainihin auratayya. Shine waccan ainihin aya wadda take magana dangane da cewa shi ainihin shedan din yana da zurriya. Sai wasu malamai suka fitar da hukunci akan cewa ya samu wannan zurriya ne ta hanyar aure da yayi. Wasu kuma suka fitar da dalili akan cewa shedan ko aljanu suna da mataye kasancewar inda Allah yake cewa lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Matayen aljanna wani mutum bai taɓa saduwa da su ba ko kuma ainihin aljani. Ma'ana aljani yana iya saduwa da matar gidan aljanna ke. Ashe ba zai zama abu mai ban mamaki ba ko kuma mai nisa wanda ƙwaƙwalwa za ta kasa ɗauka in an ce a nan duniya sukan ainihin yi auratayya. Wannan matsala dukkanin da malamai sun fitar da ita ne ta hanyar ijtihadi, wallahu a'lamu bis-sawab. Sahihiyar magana da malamai suka rinjaye a kanta shine ainihin aljanu din sukan yi ainihin auratayya a tsakaninsu kuma suna haihuwa, suna da zuriya, suna yaɗuwa. Wannan bayani ya zo a cikin littafin Aka Marjan fi Ahkamil Jan a cikin shafi na 34. Sai kuma bayani akan inda aljanu suke zaune da kuma lokuta waɗanda aljanu ɗin suka fi kai kawo da kuma guraren da ainihin suka fi zama. To aljanu suna zaune ne a wannan doron duniya inda mu mutane muke zaune muna rayuwa. Saboda lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya turo Iblis ya kuma sauko da ainihin Adam da Hawwa'u daga aljanna, ya turo su ne nan duniya cewa ainihin su zo su zauna, waɗannan na da sashi, waɗannan sashi na ƙiyayya da sashi. Ya turo su ne zuwa wannan ainihin sarari na duniya. Wannan yake nuna cewa ainihin aljanu ɗin nan suna rayuwa a wannan duniya tamu. Sa'an daga cikin wuraren da ainihin aljanu suka fi zama, aljanu sun fi zama a wuraren da suke da ƙazanta, musamman kafirai da fasikai da azzaluman cikinsu, kamar bola da banɗaki da makabartu da wurare makamantan haka. Waɗannan a taƙaice su ne kaɗan cikin wuraren da ainihin su aljanu ɗin suka fi zama. Sa'annan lokutan da ainihin su aljanu ɗin shedanu suka fi kai kawo su ne lokutan da dare ya fara ainihin shiga, lokacin da almuru duhu ya fara yi. Saboda haka ne ma aka samu sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da cewa idan almuru ya kama ƙanana a killace su wuri ɗaya suna ba, don a lokacin waɗannan ainihin shaidanu suna karakamna, suna ainihin kai kawo, za su iya maki yaro.
Da za a zaunar da su sai a zaunar da su, amma ba daidai ba ne a ba su suna kai da komowa ko a cikin gida ko kuma. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa kasuwa wani dandali ne daga cikin dandali na ainihin shaidan. Shi yasa yi wani sahabi nashi wasiya kan cewa in za ka iya ka zama kai ne na ƙarshen shiga kasuwa, kuma ka zama kai ne na ainihin farkon fita daga ita. Ya ce saboda ainihin ita shaidan, ita ainihin kasuwa a nan ne ainihin shi ke kafa tutar shi, kuma a nan ne dandalin shi yake. Shi yasa za ka ga da zage-zage, faɗa da tashin hankali da rashin jituwa yana da yawa a kasuwa. To in za ka iya zama kai ne na ƙarshen shiga kasuwa, kai ne na farkon shiga, sai ka yi haka. Kuma duk sanda za ka shiga kasuwa akwai zikiri da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Kai ƙoƙarin ka iya wannan zikiri din saboda ka samu ainihin Allah ya taimake ka wajen ainihin tsira daga wasu makirci na da suka taru a kasuwa. Al-Imam Ibn Sunni ya rawaito hadisi hasan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zo kasuwa ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce za a rubuta maka lada 1000 sau dubu, ma'ana miliyan 1 kenan. To shi yasa aka samu sahabbai saboda kwaɗayin wannan falala da lada da suke yi, ranar da ma ba zai je kasuwa ba sai ta yi sai hawa abin hawan shi je kasuwa ya shiga ya fito don ya addu'a samu ladan ya dawo. Faradiyallahu ta'ala anhu. To wannan ainihin a taƙaice kenan. Sannan aljanu sukan zauna tsakanin rana da inuwa, jikinsu yana rana, rabi yana inuwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana zauna wani ɓangaren jikinka yana rana, wani ɓangare kuma yana inuwa. Kuma wannan yakan ainihin sababa da zazzaɓi ko kuma janti. Sa'annan zikirori sukan ainihin kori su aljanu ɗin, kamar karatun Alkur'ani da kiran sallah da makamantansu. To shaidanu da azzaliman cikinsu, to ainihin waɗannan abubuwa sukan kore su, musamman ainihin karatun Ayatul Kursi. To ina ganin abin da ya fi shine sai a tsaya a nan saboda sallah da za a yi. Dangane da yaya ne? Ina ga a kwana a nan. Allah ya kai mu lokacin sai a sa rana sai a
Malam da an ƙara
to tambayoyi ba ya kamata kowa ya zauna inda yake.
Assalamu alaikum. Da kowa ya zauna inda yake. Kowa ya zauna inda yake. Don Allah kowa ya zauna inda yake. Wannan darasi tun da farko kun san mu an nuna cewa darasi ne mai faɗi, mai tsawon gaske. Saboda haka bakin da aka yi yau, tambayoyin da suka shafi na yau wanda aka rubuto su ne za a karanta. Ko da ka rubuto tambaya ba a kai wurin da ya kamata a ce a amsa maka ba, za a karanta ta ba. Sai har in an zo wannan wuri, don kowane matsala yana da nashi wuri. Sai dai kawai abin da ya kamata a nan wurin kira sallah shine cewa wasu sukan yunkuru kamar waɗanda suke rubutu cewa suna so a gwada abin a aikace. Manufan ba fa shine ba wannan kiran gabatar da lacca ba shine a zo a gwada wannan abin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. Tun da farko mun ce wannan abu bayani ne da gabatar da jawabi da zai yi a matsayin ilmantar da mu. Kuma mun ce, na ce ainihin muna son fa'idantu da wannan abu, tilas ne ya zama mun a ta fuskar za mu ɗauki darasi, ba a ta fuskar a wannan abin gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Don a duk lokacin da ka tsaya sauraron karatu don ka san wannan abin gaskiya ne ba ko ba gaskiya ba, to a hakika ba za ka fahimci gaskiya ba. Don ko da gaskiyan ta bayyana, in zuciyarka ba gaskiyar take so ba, gaskiyar ba. Saboda haka abin da ke gare mu kawai shine mu saurara, mu saurari karatu a matsayin masu sauraron ilimi, mu ilimi Allah ya fa'idantar da mu ta hanyarsa. In akwai abin da gane ba a lokacin da ake karatu, ka iya rubutowa. Kila lokacin da ka rubuto kafin takardar ta iso nan, shi ya riga ya bayani a kansa. Don akwai wasu ma Tambayoyi da aka rubuto daga baya bayani akan don ba mamaki ku ji ba a karanta wasu tambayoyi naku ba. Saboda haka a halin yanzu
Eh, ai shikenan, yi tambaye gaba.
Saboda haka a halin yanzu za a dakata da wannan darasi.
Take taka matuƙar baka ƙone ta ba, wannan sihirin baya karyewa. To kuma ya za mu sa kai ka kona taka, mu kuma mu matse ta mu tana tsitsi tsitsi? Saboda haka ka ji tsoron Allah akan abin da zaka faɗi. Shi yasa ku kwantar da hankalinku, muhadarat ne aka kira ake gabatarwa akan waɗannan al'amura. Al'amura ne kuma ake bayani akan su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda na faɗi tun farko, ba lallai ka ji abin da kake so ba a yau. Dan su mutane abin da suke so, ina hujjar aljani na magana, ina hujjar ina ake magana da aljani. Ah, to kai da kake karyatawa, tunda abin ya tabbata ga an gani, ka kawo hujja kai kuma wanda za ta karyata wannan. To tunda ka kasa, gudu ya kare maka akan wannan, sai ka bari sai ka ji bayanai a hankali. Na babban matsala wadda take shige wa mutane kai, sai mutum ya ce sai an kawo mishi hadisi tsaye da annabi yana magana da aljani, aljani na magana da shi. In ka kama wannan sai ce a shi ba bai gamsu ba, saboda dama mukabara ce yasa a ran shi. Duk abin wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila, duk hanyar da zai gani ta shirya ba zai bi ba. Ka'ida a cikin magani, ya kamata kowa ya fahimci wannan kafin mu zo kan matsala. Ka'ida a cikin magani shine duk abin da aka jaraba wanda bai saba wa shari'a ba ya zama magani, ya warkar da wata cuta da izinin Allah, ya zama magani. Saboda haka da ciwon ciki zai kama ka, ka je ka tsinki darbejiya ka jika ka sha, to me shirka a wajen darbejiya? Me bid'a? Me da haramci? Me najasa? Babu. To sai a ce shikenan ya zama magani. Sai ka kawo mai hadisi sahihi, manzo ya sha darbejiya cikin shi ya warke, sannan zai yarda. Sannan duk ƙarshe akan wannan matsalar dai duk ba mu zo kanta ba, abin da ake cewa da a ce kai ɗin nan da kake musu za mu jawo ka mu ce zo kaji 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 sharuɗan, kaji kaji ayoyi da surori da ake karantawa, ga wannan mara lafiya karanta mishi, amma ya maka bayanan abubuwan da suke damun shi, duk sai maka, sai ka fara karanta mishi, lafiyar shi kalau, ran shi da lafiyar shi ya zo ya zauna gaban ka, kana fara karatu sai faɗi ya sume. Kai a matsayinka nan mai musu da ana magana da aljani, yaya kuma zaka ce yaya aka yi daga karatu kuma ya faɗi? Yaya ya hau surutu? Yaya ya hau magana? To yanzu da wa kake magana kai? Da shi kake magana? Da shi kake magana? Ya baka da shi tun farko ba? Ya sai da kai karatu ya sume kake magana da shi? Da wa kake magana? Duk waɗannan hujjoji ne a hankalce din da kake kawowa. Shi yasa kowa ya kwantar da hankalin shi akan wannan matsala. Alhamdulillahi rabbil alamin, mun daɗe muna yin waɗannan matsaloli saboda mun daɗe muna faɗa da bidiyoyi irin waɗannan, har zuwa Allah ya kawo wannan matsala sai ta fasu. Matsalar ta fasu ne daga lokacin da Sheikh Wahid Salam Bali ya rubuta ainihin littafin shi. Shi yasa ya ba Abubakar Aljazairi ya mishi taqrir, wannan wanda na kawo littafin shi yanzu, ya tattauna matsala ɗaya bayan ɗaya a ciki, saboda shi ma ya yi ya gani kuma ga ne ya yi gashi nan. Kuma sai ka kwantar da hankalinka yadda matsalar ta taso. Bambanci shine mu mutanen mu in abu ya taso musu sai su gigice, sai su munanan kalmomi. Amma waɗannan matsalolin da suka taso a ƙasar da take ana kiranta da ƙasar tauhidi ma, ƙasar Saudi Arabia, ba gigicewa haka suka yi ba, natsuwa. Duk malaman suka fito suka fede musu matsala. Tasowa wannan an samu malamai sun rubuta littattafai akalla 100 a Saudi Arabia. Tasowar matsalar akalla 100. Mun fahimci wannan ko? Saboda haka Allah ya shirya da za mu saurara nan insha Allah, sai waccan Lahadi din in ta zo za mu ainihin gabatar da, za mu ci gaba da gabatar da wannan din. To sai dai zai yiwu a nan din ko kuma sai a can din, to sai dai wannan lokacin insha Allah ta'ala. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu insha Allah ta'ala. To saboda haka muhabara ce na zo gabatar akan abin da ina ganin dan na san shi ne na wanda ban san shi ba ba duk abin da nake bayani akai gaba ɗaya ina da yaƙini akai 100%, babu wanda nake da shakka akai, kuma a ilmance nake da yaƙinin, ba zato da kama kama.
Mun fahimci wannan ko? Wannan kenan. Magana akan cewa an yi taro na malamai akan wannan matsala ban je ba, haka abin yake. Saboda ba a gayyace ni ba. Shi Malam Abubakar Zaria da yake wannan magana, in matsala ta taso har ɗaki na yake zuwa ya gayyace ni, dan me bai gayyace ni akan wannan? Har ɗaki na yake zuwa ya same ni. Akwai matsalar da ta taso akan maganar zakka, za a zauna za a tattauna da Malam Ba'ari, har ɗaka ya je ya same ni ya kai min littafin Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur wanda ya aro a hannun Malam Abdul Imamun Hanwa, aka ce ni zan karanta wannan littafin. Ina jin an yi haka akalla ko?
Ƙwarai da gaske.
To ya ba ku gayyace ni akan wannan ba? Sannan wannan matsalar kuma ni a iya sani na, na san ina da cikin waɗanda suka daɗe suna yin ta a nan Zariya, in ban ce ni kaɗai na san kaina nake a nan Zariya. In ban faɗa haka ba zan ce ina daga cikin waɗanda suka daɗe suna yi. Dan tun ina sakandare nake, amma a makarantar mu ma ba kowa ya sani ba, kai a gidan mu ma ba kowa ya sani ba. Sai wanda ta kama da yawa, saboda wannan matsala ta ce ita za ka ta sa a gaba, cin abinci ma ba za ka iya ba, kowa zai ce mara lafiya ne. Shi yasa a yanzu ma muka ware wasu ranakun, ba waɗannan ranakun ba mu sauraron ka saboda lokutan mu na karatu. Mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka har kuka yi taron ku kuka tashi ba a taɓa zuwa an gayyace ni. Kuma na taɓa karambani na je taron da ba a gayyace ni ba, an yi mana abin da ban ji daɗi ba. To daidai ne in ɗauki jikin tafi. Sai na ji an ce wai ai taron kowa zuwa yake, na ce a to ba kan gado kenan, kuma ba kan gado dan me zan je? Wai kowa zuwa yake ba gayyata. Na ce a ni kuma ba na taro irin wannan. Tunda an ce taro ne na malamai, kuma har na samu labari ta hannun wani amintacce na, ya ce sun tattauna da ɗaya daga cikin limamai, ya ce shi an gayyace shi, an je har gida an gayyace shi. To tsakani da Allah, idan tsakani da Allah za a tattauna wannan matsalar, tun daga me yi, ni ɗin nan ina yi kuma na yarda da abin nan, ai ni na fi dacewa a gayyato a garin nan fiye da kowa. Duk wanda zai kare abin zai tashi zai kare ne saboda ya ga gaskiya ne yake karewa, mai yiwa baya yi. Amma ni ina yi, ga kasusuwa duk sun bayyana a gari. A yau ɗin nan na yi da safe, kuma yanzu ma ina koma gida zan yi insha Allah. To ashe ka ga ni na fi dacewa da a gayyato. Idan tuhuma ce sai a yi tuhuma, idan karantarwa ne da bayani sai in karantar in yi bayani, sai ba a gayyato ni. To sa'an nan ko da an gayyato ni, in na je kafin fara cewa wani abu sai na yi musu magana guda ɗaya wadda zan yi yanzu. Dan menene kuke saurin hukunci akan abin da ba ku sani ba? Wani kawai aka yi mai tambaya sai ce bokanci, bokaye ne, ko rabu su bokaye. Idan kai baka san ni ba, ka je ka sami ƙasar dina, ka je da nake magana akan bokaye. In kai baka san ko ni waye ba game da aƙida, ka je ka same ni, ka je ka sami ƙasar ɗin, ka je yadda muke karatu cikin Tafsirul Azizul Hamid. Na san in za a ƙididdige malamai masu zafi a garin nan, na san wajibi sai an sa ni a ciki akan waɗannan shirkokin da bidiyoyi. Har ko yan izalan kuna ganin a cikin kuɗin ma ni mai bala'in zafi ne, a cikin kuɗin ma, ba ma yan dariƙa ba, dama yan dariƙa su sun sallah ba, amma a cikin kuɗin ku kuna ganin ni mai zafafawa ne ma, kuma akan matsala aƙida ne. Me irin wannan zafafa kuma zai koma kuma ka yi bayani akan boka, ga yadda bokanci yake, ga yadda ainihin boka haka ya zama kafiri, kuma ka yi bokanci duk ka ɗauka a ƙasar ka raba, ai kai wa kanka tanaku. Ko kun fahimta? Nan ka ce boka kafiri ne, ga yadda bokanci yake, duk kafirci ne, asiri ne, ɗan wuta ne, in ya shiga ba zai fita ba sai in ya tuba. Haka muke yin bayani. Sai kuma ka zo ka yi bokanci, sai kuma ka sa a ƙasar duka, ka sa a ƙasar kuma sai ka fito da su gaba ɗaya. Nan kana yi, nan kuma kana cewa kafirci ne. Kai ba za ka yi tunani da haka ban wani yayo gare ka. To sai da aka yi hukunci kuma sannan sai a ce to ai ba mu gane abun ba ne. A'a, ba haka ake yi. Abu sai ka fahimce shi tsaf sannan kake iya fitar da hukunci a kan shi. Kamar tambaya ce in aka yi maka matsayin ka na malami, in baka fahimta ba kar ka ba da ansa. Amma ka fahimci tambayar nan fahimtar ta zai taimake ka ka iya amsa. Saboda haka abin da muke ce kuma abu, bari ku je matsalar da aka samu shi ne, wallahi tallahi ba a je an yi karatu a wurin salaf ba ne, waɗanda suka san Haƙiƙanin addinin da Annabi ya zo da su, wallahi da tuni an riga an san waɗannan matsaloli. Ga Abubakar Jabir Aljazairi, wannan littafin nashi yau shekarar shi 20 da wata 1 da fitowa. Wannan Aqidatul Mu'min a masallacin da na saye shi naira 13. Wannan sabuwar ƙaba da ke jin na sai ta ko naira 40 ne ko. Mun fahimci wannan da kyau. Sannan wannan matsala ɗin da kamata ya yi da sai a nemi su ne ake gani manyan malamai na ƙasar nan, sai a zauna da su, sai a tattauna. Haka mutanen ƙasar Saudi Arabia suka yi. Ya ka kira manyan malamai, shi Jabir Zairi, Bin Baz da sauransu. Bin Baz ma sai fitar da littafi a kan haka, sai littafi a kan wannan matsala. To idan ka ga ɓanna, ko da kana ganin ɓanna ce, kaka yi ƙoƙarin cewa za ka gyara ta da ɓanna. Saboda haka da wannan matsala ta taso, ba kamata ya sai a ce za a je a yi taro, wanda ya samu sarari ya zo, wanda ba, a'a, sai a je kamar yadda wacce matsala aka yi. Muna da taro akan kaza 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 kaza. Allah ya saka Malam Ahmad Kauru, har gida ya je ya same ni, ya kira ni taro da aka zo akan za a yi sallah a wata rana wadda ta daidai da ranar Arafa. Wallahi sai na ji kunya da aka ce Malam Ahmad Kauru yana sallama. Har gida ya je ya same ni, kuma ina jin lokacin ya kai 11 dare. Ya je ya same ni. Sai wata larura ta kawo min cikas, ban samu zuwa ba. Kashe gari sai na taho wurin taron. Wasu waɗanda suka halarci taron a shekara sun gani. To taro ke, amma taron ba ka iya ba ka je ka ce kuma taron na samu labarin irin jayayya aka yi. Matsaloli irin waɗannan nake bi ba jayayya ake ba. Matsalar da a cikin usulul fiqh ka'ida ita ce, in an ce da wane da wane sun yi saɓani, sai an kalle su tukuna, kowanne ya kware akan wannan abu, wannan ya kware akan wannan abu, wannan bai kware ba. To a ce an yi saɓani, yaya aka yi saɓani? Sai a ce malamai sun saba. Saɓani da kuke jin ana cewa malamai sun yi na fiqh ɗin nan, kuna jin wasa ne? Wannan malami ne, wannan malami, wannan mai Askari ya ce kaza, mai Risala ya ce kaza, sai a ce to an yi saɓani. Amma mai Risala ya ce kaza, kai ga buji buji da kai sai ka ce kaza, waye damu da kai? Ba a san da kai ba, ana saka ka cikin wasu abin nan ne. To abin da ake magana kenan, matsala ta taso, mai yiwa kai malami ne ka kware akan matsala hadisi, sai wannan matsala ta taso, mai yiwa sai waɗanda suka kware a cikin lugar Arabiyya. Ka zo ka ce za ka yi magana a kai, mai yiwa ka ɗan karanta nahawu kaɗan tsit, sai ka ga an ce zahabtu ila Sufiyana. Sai ka ce to ya ba a ce Sufiyani ba? Me ya to wai sai a yi jayayya da kai. Shi wannan ya yi zurfi a cikin nahau da sarf, ya san dalilin Sufiyana ya zama Sufiyana bai zama Sufiyani ba. To sai ka ce to ya aka ya zama ila Muhammadin, amma kuma nan ya zama kuma ila Sufiyana? Kai an yi saɓani, sai a ce a saɓani ba, zauna a koya maka nahawu. Ta haka wannan matsalar ta taso, ba ka san komai a kai ba, ba kamata ya ka ce a zo a yi magana da kai ba. Menene za ka ce? Sai ka ce baka sani ba, a zo a yi bayani.
Kamar yadda muka yau.
Ina fatan mun fahimci wannan. Shi yasa kullum za ku ji nake ba da shawara, mu Ahlus sunna ɗin nan kada mu zauna a nan, tunda muka ce Ahlus sunna ne, mu rinka tafiya manyan ƙasashen Ahlus sunna muna yau karatu. Ƙasashen Saudi Arabia, ƙasashen Syria, ƙasashen Kuwait, mu rinka tafiya muna yau karatu dangane da aqida ta Ahlus sunna. Wannan abin yana cikin aqida Ahlus sunna. Wallahi tallahi wani malamin mu yana karantar da mu a nan garin, wani Indiya ne, a nan garin yana karantar da mu a cikin ɗakin shi ya koyar da mu wannan matsalar tun 1986. Tun 1986 yana karantar da mu littafin Al-Ibana an Usuli. Sai ya zo inda mai littafin ke cewa mu Ahlus sunna mun yadda akan cewa ainihin shaidan yakan make mutum. Da ya zo ya fara mana sharhin wannan matsalar, ina jin an yi kama wata 6 ba a karatun littafin, wannan kalmar kawai yake mana sharhi a kai. Duk ya koya mana waɗannan matsalolin, ya sa mu sayo littattafai ga su a ɗaka a kuma nan garin.
Ashe tun wannan lokacin ne
Tuntuni to amma Eh, to ai dama matsala sai an koya maka, in ba haka ba kal isi fil bayda yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha.
sai ka fahimta.
Kamar ruwa ne yake bayan raƙumi yana ta yawo da shi, kishi zai kashe shi. Ko ba jaki ka ɗora mishi risala da muktasar da Bulugul Maram da Ihya Sunna, zai zo ya kafa hujja da me? Bai san abin da yake. Mun gane wannan da kyau. Shi yasa matsala tana da sauƙin fahimta, kuma ba na shi ya mana nasiha. Ce abin da ba sani ba sai ka tsaya ka bi a hankali, ko an kawo maka dalilan baka gamsu ba, ya ce ka yi shiru ya fi. Ka faɗi wata kalma sai ka hallaka. Ka san akwai abin da yake sai ga Allah bai maka buɗi ka fahimce shi a yanzu ba, sai ka yi shiru, nan da wasu watanni sai Allah ya maka buɗi ka fahimta. Ibnu Taymiyya, ai kowa ga Ibnu Taymiyya, ga yadda an san yadda Ibnu Taymiyya yake. Ya ce wallahi wani lokacin ya tasa matsala a gaba sai ya faɗi ya sujuda yana kuka, sannan sai Allah ya mai buɗi. Amma gaza gaza mu ba za mu yadda ba sai an kawo mana dalili, ko an ka dalilin sai Allah ya hana ka fahimta. Amma tawali'u kake yi, Allah ya sa mu fahimta, Allah ya sa mu gane. Da ma ba kai musu ba, ran da ka zo ka ce wannan abu mun gano shi daidai ne, ba za a ce to ai jiya ka ce kaza ba. To amma sai da ka tashi ka ce ai wannan bokanci ne, ai wannan tsafi ne, ai wannan sihiri ne, kuma wannan ba aibu ba ne jama'a.
Wai malam, akwai wanda ya riga ya hukuncin nan ya ce wannan boka ne, sihiri?
Kwarai da gaske, ko shakka suna da yawa. Ina zuwa.
Ne abin da ni na fahimta.
Bari ina zuwa.
A'a, ya kamata a yi adalci cikin al'amari.
Eh, bari. Eh, na.
Taron mu ne fa na ko ba gaskiya ba?
Eh.
Don haka ni mas'alan da nake yi mas'ala ce mai sauƙi, kuma ina son dan girman Allah a fahimce ni. An fahimta ko? Yauwa, a saurara saboda Allah. Shin ni fa abin da na fahimta a taron da shugabanni suke kira, akwai shugaba Malam Sani Yakubu da shauran dai manyan malumma dai akan haɗu. An fahimta ko? Ni abin da na san an ajiye ma wannan zama, an ce duk Juma'a za a ba wannan dama masu neman su tabbatar da ana magana da aljani akan wannan mas'ala. Wata Juma'a za a ba masu korewa, amma duk daga ƙarshe in duk an gama kawo hujjoji, sai aka ce shugabanni kuma za su tsaya su fitar da hukunci akan abin, in fa ban mance ba.
To a taƙaice bari to
Saboda Allah, eh, ga kuma Malam Ali shi ma yana nan a lokacin.
to bari ka ji abin da nake ma bayani, bari ka ji abin.
An fahimta ko? A bari in ƙare ke dan a fahimce ni.
Eh.
Da yanzu in kana wannan magana, kaga ka sa adalci saboda girman Allah. Kaga kai baka taɓa zuwa taron ba, labari ake kai maka.
A ni ba a kawo min labarin, ina zuwa.
Eh, ina da ba a kai maka labarin ba ai.
Magana cewa magana cewa bokanci a gaba na aka gaya min cewa ni boka ne.
Na'am. Ko to kaga ba a gidan taron ba kenan.
A'a, ban ce wurin taro ba, ai dama ban ce
A wani yawa. To ashe kaga me? To ai ni ina magana ne akan matsalar.
ina zuwa. A ni ba a
A'a, na'am.
saurara, saurara,
Na'am.
ina zuwa, ina zuwa, saurara. Kuma ban baka labarin
Yawwa.
zuwa. Ba saurara, ni abin da nake cewa ku saurara ba.
Eh, da Allah saurara.
Ni abin da nake cewa ku saurara. Ba abin da ya shafe ko ka karyata wannan matsala ko ba ka karyata ba, ni na fi ƙarfin in zo nan muƙabala da kai, wallahi ina furuci da wannan. Idan muƙabala kake ji sai ka sa lokaci, amma nan santa ce ta gayyace ni taro, ba haka ba za a zo a yi. Ina zuwa, ba za a zo a yi lecture a nan ba. Santa ce ta gayyace ni taro ta Islamic Legal Studies. Su na zo yi wa lecture. Duk wanda ya zo ji a cikin gari ya zo ji a ƙarƙashin su ne. Shi yasa kun haɗa taro ko ba ku haɗa taro ba, wannan taro ba dan kai magana taro ba, da na zauna nan ne magana taro.
A.
Ban yi magana taro ba, kai ka sako magana cewa ban je taro ba, dole in faɗi dalili na rashin zuwa taro kawai. Ban ce a wurin taro kun ce bokanci ba, akwai wanda har gaba na ya zo ya ce bokanci ne, ni shi nake magana.
Eh.
Saboda haka ba abin da ya shafi, ina zuwa, saurara, ba abin da ya shafe ni da matsalar wurin taro. Kuma matsalar wannan matsala, kamar yadda na san kai sunanka Abubakar Zariya gaskiya ne, haka na san wannan matsalar gaskiya ce.
Eh.
Na waye ne?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tare da an ɗauki lokaci, ga wasu tambayoyi guda biyu amma magana ɗaya suke. Malam lokacin da yake jawabinsa ya yi magana a game da kashe maciji, a aljanu sukan zama macizai kuma sukan zama tsakake da makamantan haka. To shin iya ɗauka a game da kashe macizai da ake idan mun same su a gidajen mu?
To dangane da kashe maciji, a ba mu zo kan matsala akan kashe maciji ba, ina jin sai bayanin mu na gaba. Abin da muka zo mun yi magana akan rikidar da aljanu sukan yi su zama maciji, ko kuma wasu aljanu waɗanda asalin su macizai ne. Amma matsalar kashe tsaka ita ce na ɗan tabo magana a kai. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahih Bukhari da Muslim da sauran jami'an sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa kashe tsaka kuma ya faɗi falalar kashe. To amma kuma ga aljanu suka rikida su zama tsaka, ya za a yi? Malamai na Ahlus sunna wal jama'a suka ce in ka zo kashe ta sai ka yi bismillah. Idan ka yi bismillah kan make ta, idan tsaka ce sai Allah ya baka nasara akan ta ka kashe ta, idan ba tsaka ba ce sai ka kare ki ba ta ya tashi da baka. Ya maciji za mu zo? A akwai tafsir, akwai tafsir. Maciji akwai wanda yake zama wajibi a kashe shi kaulan wahidan, babu saɓani, duk inda ka kai ko a gida ko a waje. Akwai wanda yake sai ka bashi zaɓi, akwai wanda yake in a waje ka gan shi sai ka kashe shi. Kaga ashe sai an zo bayani, akwai bayani akai, yana cikin laccan mutum insha amma dai tsaka ga bayani.
Kawai shi ke da
To saboda haka wayannan tambayoyi sun tattara ne akan wannan. Saboda haka za mu haƙuri sai banda wannan lahadin mai zuwa wancan ta sama. Idan lokacin ya yi, in Allah ya yarda, za a ji a ina ne, a ina za a yi, za a bayyanar da abu kaɗai da nake so.
A'a, bari dan zance kaɗan zan yi. Yanzu dan zance kaɗan zan yi.
A jama'a, lacca Allah a tsaya. Lacca ta gaba Allah idan za mu halarta, za mu kai da lokaci, za mu ce daga lokaci zuwa lokaci. Abin da ake cewa shi ne, malam da Allah kowa duk malami ko wani wanda yake da bayani akan wannan matsala, ina fatan da ya ji tsoron Allah tukuna, amma ya je tara mutane ya musu bayani. Amma wannan dandalin nawa ne, wannan dandalin ni aka kira zan yi lacca saboda ana fahimta na yau, saboda ana fahimtar ni ne da matsala, ni nake kuma ni na fahimce ta, haka aka fahimta. Ni kuma na san wani abu ne, shi yasa na amsa kira. Saboda haka duk malamin da yake da bayani kuma, to ai gida na kai sanan ne har an zamani ne ba ka yi muƙabala da shi. Da ba za ka zo kuma wallahi da ya zo da na koya mai da tuni ma yana shi ma yana gaya.
Wane ofis saboda ana son ka.
Dama shi ya saba, ya shi Abubakar Zari dama ya saba wannan muka ya fi zaba wannan duk inda yake yawon.
Ni na san.